أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barka da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka inda muke karanto hadisan littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala. A yau insha Allah ta'ala za mu fara da hadisi na uku wanda Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala yake cewa: حدثنا محمد بن بشار قال: حدثنا محمد بن جعفر قال: حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال: سمعت البراء بن عازب يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا مربوعا بعيد ما بين المنكبين، عظيم الجمة إلى شحمة أذنيه اليسرى، عليه حلة حمراء، ما رأيت شيئا قط أحسن منه. رواه البخاري ومسلم. الإمام الترمذي رحمه الله تعالى a cikin wannan hadisi wanda yake cewa Muhammad bin Bashar ya ba mu labari ya ce haddasana Muhammad bin Ja'far, Muhammad dan Ja'far shi ma ya ba mu labari, kala ya ce haddasana Shu'ba, Shu'ba ya ba mu labari ya ce an Abi Ishaq, shi ma Abi Ishaq ya ce sami'tu al-Bara ibn Azib, na ji babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce ma Al-Bara bin Azib bin al-Haris al-Khazraji. Wato shi Bara bin Azib sahabi ne daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kumanda ne babba daga cikin manyan kumandorin yaƙi waɗanda sun ci garuruwa daban-daban waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su wajen yaƙi da su. Ana yi masa alkunya da Abu Umara. Farkon yaƙin da ya fara shahara shine yaƙin Khandaq. Ya zauna a garin Kufa, ya rasu shekara hijira na 71 ko 72, yana ɗan shekara 80 da 'yan kai. To wannan babban sahabin wanda ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san sifofi da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yake ba mu labari a cikin wannan hadisin irin yadda sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan marbu'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne marbu'an, tsakiya tsakiya, kamar irin hadisan da muka karanta a karatuttukan da suka wuce a baya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sifarsa ta tsawon halittarsa shi ba dogo ne ba, shi ba gajere ba, shine ma'anan marbu'an. Kamar irin hadisin Anas ne da ya ce laysa bit tawilil ba'in wala bil qasir. To haka shi ma nan kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rajulan marbu'an, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne wanda yake marbu'an, tsakiya tsakiya. Wannan nuskha ta kawo rajulan, ba yana son ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai rajulan namiji ne ba, a'a, wannan babu buƙata ga sifanta muna wannan sifar. A'a, rajulan ɗin nan ya kawo shi ne saboda shinhiɗa bisa ga nuskar da suke don ma ga jimun. Akwai nuskar da ke kasara ga jimun su ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajilan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance rajilan, wato yana son ya sifanta mana sifar gashin sa ne idan muka yi kasara ga jimun. Rajilan ma'anarsa shine wato wanda gashinsa na kai gashi ne wanda yake rajilan shatacce. Ma'anar shataccen gashi shine ba mai tsauri ba ne, shi kuma ba mai taushi ba ne, shina nan tsakiya, ba wanda ya mimmirɗe ba ne. Don ka san duk mirɗewar gashi idan aka shace shi zai ɗebe wannan mirɗewar. To don shi yake cewa rajilan shatacce ne. Ma'ana sifa halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai yana shacewa komi ba, ba shi yake son yi bayani a nan ba. Za mu kai ga bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke shatar gashin sa da sauransu. Amma nan yana son ya muna bayanin rajilan cewa gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ne mai taushi, gashi ne wanda bai da tauri, amma taushinsa bai kai mugu mugun taushin nan ba, sannan bai da taurin da za a kira shi gashi mai tauri, shina nan dai tsakiya, kamar dai irin hadisin da ya gabata cewa wala bil ja'dil qatat wala bis sabat. To haka shi ma wannan shine ma'anar Wato rajilan idan muka karanta shi bi kasril jim. Amma idan muka karanta shi bi dammil jim, kana rajulan, to sai mu ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake marbu'an, tsakiya tsakiya. Ba wai yana son yayi muna bayanin cewa mutum ne ba, a shimfiɗa ce kawai akan maganarsa. Ba'ida ma bainal mankibaini. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin kafaɗunsa ta dama zuwa ta hagu to masu nisa ne. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yalwar ƙirji, yana da faɗin ƙirji, shine ba'ida ma bainal mankibaini. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai nisan abin da a tsakanin kafaɗunsa ne, tsakanin kafaɗarsa ta dama da kafaɗarsa ta hagu to akwai nisa. Sannan azimal jumma, Annabi sallallahu alaihi wasallama wato mai girman aljumma ne. Me ake kira aljumma? Aljumma shine gashin da ya zazzalo ya sako ya kwanta bisa gadon baya. To jumma, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da gashin da ya sako baya. Gashin kan Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya bar shi bai aske ba, to gashi ne wanda zai zubo har bayan kansa. Shine azimal jummati, gashi ne wanda ya sako ya wuce fatar kunninsa har yana kwantawa bisa gadon bayansa. Shine azimal jummati ila shahmati uznaihi yusra, wato zuwa ga fatar kunninsa na hagu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Bara'u bin Azib ke sifanta shi, ya ce alaihi hullatun hamra'u. A daidai wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi jashiga, ya sa kaya jajaye, ma'ana ya sa in taggo da wando ne, ya sa tagguwa ja, wando ja. Da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam bai inganta ya sa wando ba, amma dai misali tufafinsa, zanen da yake ɗaurawa ko gyabto, ya sa jan gyabto, kuma mayafin da yake yafawa shi ma ja ne. Wato wannan kalar tufafin da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake saye, yayo jashiga, kalar ja. Shi ma ja ɗin nan ba irin jajajir ɗin nan irin kalar jan jini ba, a'a, ja ne dai wanda da ka gani ja ne mai ban sha'awa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan kalar shiga ta jajjayen kaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma ra'aitu shay'an qattu ahsana minhu. Bara'u bin Azib ya ce wannan kalar jan da ya sayo, ya ce ban taɓa ganin wanda ya yi Annabi sallallahu alaihi wasallam kyawu ba ɗai. Ma ra'aitu shay'an ahsana minhu, ban taɓa ganin wani wanda ya yi kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga a cikin wannan hadisi Albara bin Azib radiyallahu anhu yana ƙoƙarin sifanta mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa Annabi mai madaidaicin tsawo ne, mai faɗin ƙirji ne, gashinsa yana kaiwa ga ƙasan kunninsa, sannan yana sa kalar tuhahi, musamman jakkala. Kenan sa jajjayen tuhahi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda izar ne da rida, shina sa gyabto ne da mayafi, shine tuhahin Annabi sallallahu alaihi wasallam masu kyau. Yana sa manyan tuhahi Annabi sallallahu alaihi wasallam masu kyau. Sannan Bara bin Azib ya ce ban taɓa ganin wanda ya yi kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, babu wanda ya yi kyawunsa, saboda kyawunsa ya kai gayar da ba za a ma iya sifanta shi ba. Don shi ya ce, don ya yi ƙoƙarin shi sifanta mana sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi ƙoƙarin shi sifanta mana, sai ya ga cewa duk sifar da zai faɗa mana dai tawayewa za shi. Don shi ya ce to bari in dai jumlace muku, in taƙaita muku magana, shine duk wani mai kyau na duniya, komi kyau ne, to bai kai kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ka kalli saboda kyawun Annabi Yusuf alaihi salam, har uwar ɗakinsa ta tashi ainihin ta yi ƙoƙarin sai ta yi duk yadda ta kai ta saro da shi, saboda kyawunsa ne har ta gayyato mata ta ba su yi ƙaiƙai. Saboda kyawunsa ya hito suna gani ne sun kamance da yuƙar da suka riƙe da abin da suke yanka da yuƙa. Saboda kyawun Annabi Yusuf alaihi salam suka kama yankan hannuwansu, hannuwansu na jini. Faqatta'na aydiyahunna. Kuma wannan labari Alƙur'ani ya ba mu, ba wani ba, balle ka ce bai inganta ba. Alƙur'ani ya ba mu labari, mata suka kama yankan hannuwansu saboda kyawun Annabi Yusuf alaihi salam ya ruɗe su, ya ɗauke musu hankali. To duk kyawun nan na Annabi Yusuf alaihi salam rabin kyau ne an ka ba shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne an ka ba dukkan kyau baki ɗaya.
Gaba ɗayan kyan ɗungurungum an ka ɗauko an ka bashi. To ka dibi iyakacin kyan Annabi Yusuf, an ka kama yankan hannuwa saboda shi. To ina ga wanda an ka ba kyawun baki ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan sahabin yana ƙoƙarin sifanta mana, yaga dai bai iya kai ƙarshen sifat, ya ce to in dai taƙaice muku, ban taɓa ganin wanda ya yi kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan hadisi yana nuna jamalu zahiri dalilun ala jamalil batin. Kyawun zahiri yana dilala akan kyawun baɗini. Sannan waton hadisin yana karantar da mu cewa akwai halalcin sanya jajjayen tufafi. Dan ka sa jakkala duk ba komai ba ne, ya halalta, saboda sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa jakkala. Sannan hadisin yana son ya nuna mana cewa duk sifar da ɗan adam ya tara, babu wani ɗan adam, babu wani mutum wanda yake yana da kammalallen halitta, yana da cikakkar sifa irin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda ya kai ga kyau, duk yadda ya kai ga kyawun kama da kyawun halitta da kyawun shiga, to wallahi ba zai kai ga kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan shine hadisi na uku. Hadisi na huɗu, Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala yake cewa حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال: ما رأيت من ذي لمة في حلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله. له شعر يضرب منكبيه، بعيد ما بين منكبيه، لم يكن بالقصير ولا بالطويل. Bara bin Azib, wanga da muka karanta hadisi na uku nashi, shine ya koma ruwaito hadisi na huɗu. Yana ci gaba da bayani akan sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi ban taɓa ganin, ma ra'aitu min zilin matin, ban taɓa ganin wanda gashinsa ya sako baya, irin wanda yana da gashin kai, gashinsa ya kwanta bisa gadon bayansa, fi hullatin hamra'a, kuma yayo kala ja, ya sa kala tuhahi kala jajaye, ahsana min rasulillahi, wanda ya kai kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lahu sha'run yadribu mankibaihi. Bara'u bin Azib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashi wanda gashin yana bugun kafaɗunsa, ma'ana gashin ya sako bisa kai har ya zo bisa gadon bayansa. Ba'idu ma baina mankibaihi, gashin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin kafaɗunsa akwai tazara, ma'ana yana da yalwar ƙirji. Wannan yalwar ƙirjin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam lafzan wa ma'anan, yana da yalwar ƙirji, ba a cimma hushi ne nan take. Sannan yana da yalwar ƙirji, yana da faɗin gaba. Sannan ya ce lam yakun bil qasiri wala bil tawil, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gajere ne ba, sannan ba dogo ba ne. Kaga dai wannan dai hadisin Bara bin Azib yana ta ƙoƙarin shi sifanta mana kyawu da cika halitta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa jakkala, musamman lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sako gashin sa ya koma baya. To wannan lokacin Bara bin Azib ya ce ban taɓa ganin wanda ya yi kyawun Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman in ya yi wato shiga jakkala, sannan kuma ya sako gashin nan bisa gadon bayansa, sannan ga yalwar ƙirji na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga madaidaicin tsayi, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba. Wannan sifa tana cikin mahi girman sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ce sifar da babban mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Hassan bin Sabit, yake cewa game da Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa ajmalu minka lam tara qattu aini, wa akmalu minka lam talid nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wato sayyidina Hassan bin Sabit radiyallahu anhu yake cewa wato idaniyata, idanuna ba su taɓa ganin mafi kyawu da gare ka ba ya Rasulallahi.
Idanuna ba su taɓa ganin wanda ya yi kyawun ka ba, ya ma'aikin Allah. Sannan mata ba su haihi wanda a kammalallen mutum irin ka ba, ya Rasulallah. Ba wata ɗiya mace wadda ta haihi wani ɗa namiji wanda a kammalalle wanda ya kai ga kamalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah ya halicce ka wankakke, tsarkakakke, tserarre daga kowane irin aibi, kowace irin matsala. Ya ce ya Rasulallahi, kamar dai an halicce ka ne kamar yadda kake so, ya Rasulallahi. Allah ya halicce ka irin yadda kake so. To wannan sifantawa ce daga Hassan bin Sabit, mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi yana aza masa mimbarinsa a cikin masallacinsa, ya ce hau ƙul ƙul wa ruhul qudus tu'ayyiduka, da ka yi waƙa, ruhul qudsi yana taimakonka, ruhul qudsi yana tare da kai. Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. To wannan hadisin dai a taƙaice yana sifanta mana iya kyau, iya cikakkar sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muke bayani, sifar annabi sallallahu alaihi wasallam babban amfaninta ka san waɗannan sifofin, ko da Allah ya girmama ka, ya kaddare ka cikin waɗanda za ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarkinsa, to ka san shi, kana gani ne ka san shi. Saboda Ibnu Abbas ya tambayi wani sahabi akan cewa wannan sahabin ya ce masa ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wani tabi'i ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam wato cikin maholki, ya ce to faɗa min sifa ta ce ai mai sifa kaza ne, mai sifa kaza ne, ya faɗi sifofin annabi, ya ce tabbas ka gane shi. Kenan inda bai faɗa mai sifofin da suka dace ba, ta Ibn Abbas me zai ce masa? Ce maza shi ba annabi ka gani ba, wannan kan ba sifar annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce. Saboda haka amfanin sanin sifar annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka ƙara jin shauƙinsa, ka ƙara begensa a cikin zuciyarka. Allah ya ƙara mana so da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Tirmizi ya ci gaba da kawo mana hadisi na biyar, yake cewa حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا المسعودي قال عن عثمان بن مسلم بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير، شسن الكفين والقدمين، ضخم الرأس، ضخم الكراديس، طويل المسربة، وإذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحط من صبب، لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سيدنا علي كرم الله وجهه، ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan amminsa wanda ya rene sa, Aliyu bin Abi Talib bin Hashim bin Abd Manaf al-Qurashi al-Hashimi, wanda mahaifiyarsa ita ce Fatima bintu Asad, wanda shine baban Al-Hasan da Al-Husaini, sayyida shababi ahli janna, wanda shine awwalun nasi islaman, na farkon mutane a cikin musulunci, wanda an haihe shi kahin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 10, shina ɗan shekara 10 ya musulunta. Kuma an tarbiyyantar da shi ne, annabi shi ne wanda ya rene sa, ya tashi cikin tarbiyyar annabi sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa rabuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam ba da ɗai. Duk yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita, to tare da annabi sallallahu alaihi wasallam wato zai hita, in ba yaƙin Tabuka ba, shi ɗai bai zo ba. Wanda ko shi kuma annabi ya bashi halifanci, ya ce ya zauna gida, annabi ya ce mai ba sai ya tafi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Aliyu yana ce, ya ce ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, baka son ka zamo matsayinka a gona kawun matsayin annabi Haruna daga annabi Musa, sai dai ni babu annabi bayana. Kuma shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da shi diyarsa wadda yake ji da ita daga cikin diyansa, ita ce Sayyida Fatima, wadda ita ce sayyidatu nisa'il alami, shugabar matan duniya baki ɗaya, wanda ya aure ta a shekara ta farko ga hijira na annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ali, wanda shina ɗaya daga cikin halifofin nan guda huɗu, shine na hudun halifofi guda huɗu, wanda ya ruwaici hadisai hadisi 586, wanda ya yi shahada a 17 ga watan Ramadan shekara ta 40 ga hijira, shina ɗan shekara 63, wanda Abdurrahman bin Muljam ko Muljam ya kashe shi, ya sare shi da takobi, la'anahullah. Wanda Sayyidina Ali ya yi khilafa tsawon shekara 5 in ba wata 3 da rabi ba. To Imamu Ali mai waɗannan sifofi, wanda mafi kusancin mutane zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine ke sifanta muna sifofi na halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa lam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam bit tawili wala bil qasir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dogo ba ne, kakkasa shi cikin dogaye. In kayi mahulkin dogo to ba annabi na ba. Wala bil qasir, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ba gajere ne ba. Shasnul kaffain, annabi sallallahu alaihi wasallama mai tabshi tare da kabrin tahuna ne. Tahin hannun annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tabshi, sannan yana da faɗi. Sannan walƙadamai ne, haka nan ƙafafun annabi sallallahu alaihi wasallam suke. In ka taɓa fatar tafin ƙafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fata ce mai taushi sannan mai kabri. Dakhmur ra'asi, annabi sallallahu alaihi wasallama babban kai gare, saboda babban kai alamar cika hankali. Mai ƙaramin kai bai da cikakken hankali. Alama ce shi dai ƙaramin kai alama ce ta rashin cika hankali galiban ne, kuma ba wai dole sai kowa da kowa ba, amma dai galiban babban kai alama ce ta hankali. Dan shi annabi sallallahu alaihi wasallam kansa babba ne. Dawilul dakhmul karadisi, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam mai gwaɓin magangama ƙasusuwa ne, mahaɗar ƙasusuwa, irin mahaɗar kafaɗu, irin mahaɗar guwayya, irin mahaɗar guwayyu, mahaɗar ƙasusuwa dai inda kanun ƙasa suke. To magangama ƙasusuwan nan na annabi sallallahu alaihi wasallama mai gwaɓi ne, babba ne, mai kabri, wanda alama ce ta jarunta, alama ce ta ƙarfi. Sannan ɗawilul masruba, annabi sallallahu alaihi wasallama shi na da dogon gashi, akwai silalen gashi wanda akwai shiga ƙirji. To yana da wannan gashin wanda yana tasowa daga ainihin zuciya zuwa ƙasa. To wannan masruba ɗin annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wannan gashin na masruba wanda yana tasowa daga allabba daidai zuciya zuwa ga cibiya, shi aka ce wa masruba. Iza masha, sannan idan annabi sallallahu alaihi wasallama yana tahiya, takaffa'a takaffu'ar, annabi sallallahu alaihi wasallama shina ciri, shina tattakawa ne, tattakawa da ƙarfi, amma ba irin wannan ƙarfi na takallufi ba. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma nuna wata alamar tattaka da ƙarfi, amma kai in ka kalle ta za ka gani ka annama yanhattu min sababin. Tahiyar annabi sallallahu alaihi wasallam da ka san mutum na gangarowa daga magangarar duci, in ka hau wani abu mai tudu haka na kana gangarowa, to haka nan tahiyar annabi sallallahu alaihi wasallam shike ciri a cikinta da ƙarfi, wanda yana nuna jarunta da ƙarfi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba tahiya ce irin taraggaye ba, kamar wanda ya gangaro da bisa duci. Sannan Imamu Ali ya ce lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ali ya ce ban taɓa ganin irin annabi sallallahu alaihi wasallama gabani ne haka nan baya ne ba. Ba a taɓa yin wani mutum mai kyawu irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba kafinsa, kuma haka ba za a yi wani mutum mai kyawu bayansa ba, babu kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Imamu Ali a cikin wannan hadisi yana ƙoƙarin sifanta muna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma dai kamar hadisan da suka gabata ne, yana ƙoƙarin sifanta muna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mai madaidaicin tsayi ne, sannan yana da naman tafin hannuwa masu taushi da ƙafafuwa, sannan yana da babban kai, sannan yana da manyan magangamar ƙasusuwa, sannan yana da gashi masurba a ƙirjinsa. Sannan idan annabi sallallahu alaihi yana tahiya, irin tahiyarsa ta majiya ƙarfi ce kamar mai gangarowa daga bisa dutse. Sannan Imamu Ali a ƙarshen hadisin yake cewa bai taɓa ganin wanda ya kyawu na annabi sallallahu alaihi wasallam ba kafinsa, haka nan bayansa ba. Da haka wannan hadisi dai a taƙaice yana karantar da mu idrakin sahabbai, irin yadda suke kallon kyawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yawan riwayoyin sahabbai ga sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nuna dalilin soyayyarsu.
To da yake lokaci yayi, zan tsaya a ƙarshen wannan hadisi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.